المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. يا مصطفى من قبل نشأة آدم والكون لم تفتح له العدلاء، أيروم مخلوق صناعة بعدما أثنى على أخلاقك الخلاق. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وسلام لا لغو فيه ولا تعصيم. يؤم جناب شيوخنا الكرماء، شرفاؤنا، آباؤنا، أميرنا، المحبين، المقدمين والمقدمات، كل الإمام الذين حضروا من بلاد بعيد ومن بلاد شتى لنشارك معا في هذه الاحتفالات المباركة العظيمة الطيبة، مولد النبي الشريف محمد رسول الله، محمد رسول الله، محمد رسول الله، محمد رسول الله. Yan uwa masu albarka, muna mana maraba da cewa congratulations, kamar yadda Maulana Shehu Ibrahim yake cewa: hani'an li Ibrahim laha hilaluhu, hilalun badalin nazirina jamaluhu, hilalun rabi'un fihi ja'a Muhammadun fa tamma lana al-bushra fa amma nawaluhu. Allah ya ƙara tara mu a wannan wuri mai albarka, a wannan zawiya mai girma, mai falala, mai daraja, a gaban manya-manyan shehunai, manya-manyan sharifai, wanda ƙananan almajirai irin mu bai kamata su buɗe baki a gabansu ba, sai dan kyakkyawan zato da kuma haɗuwa a cikin wanda shine girma a wurin da girma takan zama girma, shine daraja a gurin da daraja takan zama daraja, shine falala a gurin da falala takan samu falala, shine rahama, kamar yadda Allah yake cewa: wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ya Rasulullah. Allah ka ƙara mana soyayyar Sayyidina Muhammadu Rasulullah. Allah ka bar mu a cikin son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ba tsawaitawa za mu yi ba, saboda akwai manya-manyan shehunai ga manya-manyan sharifai. Sheikh Suleiman Sadiq, wannan wani ni'ima ce da falala. Duk shekara mukan samu baƙin manya-manyan waliyan Allah wanda idon mu ke gani, akwai kuma wanda idon mu baya gani, amma su Sharif Abubakar Al-Husaini suna gani. Irin waɗannan baƙin da suke zuwa a ɓoye, to da wanda ke ɓoyen da waɗanda ke fili, duka muna musu maraba. Soyayya ita ce takan sa mutum ya tafi inda bai tsammani ba. Biyayya ita ke sa mutum ya samu abin da bai tsammani ba. Kwantar da kai da rashin ganin kai shi kuma yake sa mutum ya shige cikin halaran Sayyidina Muhammadu Rasulullah, har ya kai wurin da za a ce: falau sawwaruni fil haqiqati lam yarau siwa shahs mahbubin bihi natamatta'u. Sai ya zamto in aka ganka sai a ga Sayyidina Muhammadu Rasulullah, in kai magana sai a ji Annabi na magana, in ka ga ganka hasken ka sai a ga hasken Annabin ne yake haskaka a jikinka. Wannan ya faruwa ne ga yawan kusanta ga Allah da bawa yakan yi ƙoƙari ya samu. Maulana Shehu Ibrahim, kowane lokaci mukan ɗamfaru da shi a cikin soyayyar Sayyidina Muhammadu Rasulullah, inda yake cewa: lakal ahadu minni ya rasulu fa innani uhibbuka hatta hina fil qabri ukhtum. Ya manzan Allah, ga wani alƙawari tsakanina da kai, ina son ka sosai har lokacin da za a birne ni a cikin kabari. Sai muka ce: ya Shehu Ibrahim, ashe da an birne a kabari shi kenan kun rabu da Annabi Muhammadu? Ya ce: haba yara, ku matso kusa ne ku koyi soyayyar Sayyidina Muhammadu Rasulullah. Domin shi Shehu Ibrahim ta cikinsa ake koyon soyayyar Sayyidina Muhammadu Rasulullah. Ga wani alƙawari ya Annabi Muhammadu da muka ɗauka ta cikin Shehu Ibrahim. Dukkan mu nan muna magana ne da baki.
Shehu Ibrahim. Za mu so ka ya Rasulullah, muna son ka ya Rasulullah har zuwa lokacin da za a binne mu a cikin kabari. In ji Maulana Shehu Ibrahim. Ya ce lokacin da aka binne ni a cikin kabarin nan, to soyayyen ƙananan tare da ni ya Rasulullah. Ashe ba a gama ba, sai Shehu Ibrahim ya ce bari ku ji yanda maganan take. Idan ta sararuna an dufni jussati baqitu bihi hayyan yawmil liqa'i. Ai kuma lokacin da ake tunanin an binne ni a makabarta, to kuma Rasulullah sai ya zo ya zauna tare da ni. Baqitu bihi hayyan, sai in wanzu tare da shi, kuma ga na a raye ga shi a raye yana ɗebe min kewa a cikin kabarin ma. Shi yasa masoya Annabi Muhammadu wanda suka koyi soyayya ta jikin Maulana Shehu Ibrahim ba sa tsoron shiga wannan wurin, saboda lokacin da za a yi tambayan, to mai tambayan na nan tare da mai ba da amsa. Wa za a tambaye ka? Za a tambaye ka man rabbuka. To wa zai amsa? Shehu Ibrahim ya ce a'a, baki tubi hayyar. Gashi nan ku tambaye shi wa ma nabiyuka, to ai ya amsa mana ga masoyi na tare da ni. Mun taso da shi mun yi alƙawarin son Sayyidina Muhammadu Rasulullah. Mun faɗa cikin kabari tare da soyayyar Sayyidina Muhammadu Rasulullah. Ya Shehu Ibrahim, shikenan an kammala? Ya ce to ku dakata yara, bari kuma mu je ranar tashin alkiyama. La ilaha illallah. Allah ya saka wa Maulana Shehu Ibrahim da alkhairi. Shi yasa yake gaya mana kowane lokaci, idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu. Idan manzon Allah ya zo yana tafiya, to ni ina nan ina tafiya a bayansa. A'a, ai idan manzon Allah ya tafi a cikin halaran Allah, to muna nan tare da shi a cikin halaran Allah. Wa in ala yawman fal masiru ba'idu. To ya Shehu Ibrahim, gashi mun so Annabi Muhammadu tun daga duniya, lakal ahadu minni, gashi an tafi gurin da aka binne mutum a cikin kabari kuma yana tare da shi hayyal liqaumil ai. To me zai faru ya Rasulullah? To an zo wurin, an zo ranar tashin kiyama. Sai Shehu Ibrahim ya ce wa fala tujri ya rabbi fi iliya sayyi'an. Idan aka zo ranar tashin alkiyama kuma, ya Allah, kada ka duba ayyuka na wanda ba su da kyau. Sai ku da aiki mara kyau da mu yake yi. Wala tujri ya rabbi fi iliya sayyi'an wala hasanan. Kar a duba aiki, kai kake ƙoƙarin a duba kai sallah, kai azumi, kai kaza. Shehu Ibrahim ya ce kar a duba mara kyan, mai kyan ma kar a duba. Saboda aikin babu. To wa ke yin aikin? Dukkan mu nan bayan Allah ne. Ka tashi za ka yi sallah, wa ke ɗaga maka hannun? Wa ke sauke maka hannun? Wa ke dukar da kai kai ruku'u? Wa ke taso da kai? Wa ke zaunar da kai? Wa ke kaɗa maka yatsan? Ina bawan ina Allah. A'a ɗan uwa, fanaitu bihi ba'adal baqa'i. An zo ne aka rufe a gurin wanda zai gani, amma dai ba mu cika son buɗe karatun ba. Bari mu tafi dai abin da Shehu Ibrahim ya faɗi. Shehu Ibrahim ya ce kada a saka min da ayyuka na wanda suke ba su da kyau ya Allah. Wala hasanan, su ma ayyukan da ake tunanin masu kyau ne kar a gansu. A ni ne nake so kawai a saka mun bil jamalin mujammili. Wane kenan? Sayyidina Muhammadu Rasulullah. Ni shi na tara, shi na zo da shi ban da komai. Kai ka zo da sallah, je ka a duba. Je a duba sallar magani. Sallar yanzu ga ta nan ana yi, zuciya tana ta wani bawan Allah mai sai da kaya a shago ya ce Allahu Akbar, zai fara sallah. Sai wani ya ce au, ashe ya fara sallah, na so in dan yi siyayya ne. Ya ce to ai sauri yake yi, baka ina ba ya ruku ya ga zai juya ce assalamu alaikum, za a baka. To irin wannan sallah ake magana? Shehu ya ce kar a duba wannan kawai. Ayyukan namu mu ibadatuna ibadatun shukuri. Mu muna cikin bautan Allah ne domin godiya. Wani na asibiti bai da lafiya, an ɗaura kafansa yana ta ihu. Ka san Allah idan yana son a yi zikiri to sai ya baka dalilin yin zikiri. Mu ba ruwanmu, mu kullum muna cikin zikiri ne. La ilaha illallah, la Kake zagin masu zikiri, sai Allah ya kama kafa, sai ya bige ka a mashin, sai ya karya. Sai ka ji mutum ya fara zikiri, wayyo Allah na, wayyo Allah na. Ehe, la yu'minu hatta yarau azaban. Baka ambaci Allah ba sai lokacin da ka samu matsala, sai ka ji mutum ranar Allah ya zama nashi, wayyo Allah na, wayyo Allah na. A dawo dan uwa, ka shige cikin halaran Annabi Muhammad. Bayaninmu na yau, ɗan uwa, mu kula da ƴaƴanmu. Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. An yi ƙoƙari a cire soyayya Annabi Muhammad a zukatanmu. An yi ƙoƙari a girgiza mu akan soyayya Annabi. Sun fahimci mu format setting ne aka yi mana. Sibgatullah ne. Wa man ahsana min Allah sibga. An riga an cuɗanya zuciyar ne da soyayya. Wallahi ba san yadda muka fara son Annabi ba. To yanzu sun fara biyowa ta jikin yaya. To mu koma cikin hadisi. Addibu auladakum ala salasatikum. Na farko menene? Hubbu nabiyukum. Dole ka koyar da ƴaƴanka son Annabi Muhammad, ka girgiza su a cikin son Sayyidina Muhammad Rasulullah, ka nuna musu shauƙin son Annabi Muhammad wa hubbu ahli baitihi. Nuna musu iyayen Annabi mutanen kirki ne kuma suna aljanna. Kar ka yadda su zama munafukai. Kai kana so Annabi ya cece ka. Za a je ranar tashin kiyama wurin Annabi Adamu, a ce ya magana ceto, ya ce a'a, na ci itaciya. Za a je gun Annabi Isa, a ce ya magana ceto, ya ce ku daina kira, kar a ji, ni Allah ake ce mun gaba ɗaya, ni Allah ake ce mun. Za a taru ma gobe a ta kira na. Eh, gobe ba za a taru a ta kira shi. To kai kuma Annabi Nuhu ya la'a, ai ne mai duba na, ku kauce. Duk annabawan sai an gama zaga su. Sai me zai faru? Faqad kafaha kullaha abaha wa kallaha bi qawlihi ana laha inda ishtihadil wajhi, sallallahu alaihi wasallam. Maganan ta ƙare. Ana zuwa zai ce ana laha, ana laha, ana laha, ta wace ni ke da ita. Lokacin an rude, hankali ya tashi, kowa ta kanshi yake yi, uba ba ruwan shi da ɗansa, kowa ba ruwan shi da kowa, amma mu da ruwanmu da Muhammadu Rasulullah. Maulana Shehu Ibrahim ya ce ba mu cikin tashin hankali, muna nan tare da kai da mu a cikin leman nan sai na Muhammadu Rasulullah ta zilla arshin rahmani. Lokacin da hankali ya tashi, sai a dawo wurin manzon Allah. Fa ya laha min hudda jawabuhu fil huda min rabbihi saltu huda. Yazo a ce tashi tsaye, ba maganan dukawa ake ba ya Rasulullah, tashi dan gatan Allah, miƙe tsaye a ganka, don kai aka tsaye da kiyaman ya Rasulullah Muhammadu Rasulullah. Aljanna an yi ta ne masoyanka su shiga, sai ka ga muna murmushi, muna dariya, malam, muna jin daɗi. Sai a ce wuta kuma an yi ta don makiyanka su shiga. Yau mana da kullu rasin bi imamihim. Jagoranka ya zagi mahaifan Annabi, ya nuna Annabi kaskantacce ne, to je kaure shi. Mu ko muna nan cikin yaban Sayyidina Muhammadu Rasulullah. Shi falala ne, shi rahama ne, shi ƙofa ne, shi ne kofan shiga aljanna, shi ne mabudi na samun arzikin alkhairi, shi ne mabudi na sanin Allah. Shi ya san Allah, shi ya nuna Allah, shi ya bayyana Allah, Sayyidina Muhammadu Rasulullah. Fa ya laha min hudda jawabuhu fil huda min rabbihi sal tuqla washfa ladaina tuqbali. A wannan rana Annabi zai ceci kowa da kowa. Kai da kace iyayen Annabi na wancan guri, Allah ya tsine maka albarka. A ranar za ka zo gaban ma'aiki ka ba shi labari, za ka zo ka gani, za ka samu ceton ko ba za ka samu ba. Don haka mu koya ma 'ya'yanmu hubbu nabiyukum, san Annabi Muhammad, wa hubbu ahli baitihi, sharifai a girmama su, duk inda aka gansu a karrama su, jikokin na ne. Wallahi darajar su muke ci, girman su muke taruwa a ciki. Wannan shine tsaraban mu da ya kamata mu riƙe, mu san cewa muna tare da Annabi a duniya, muna tare da shi a kabari, kuma a can ba za mu samu komai ba balbil jamalil mujammali. It is a very interesting night. We are going to do it a little faster because there are a lot of youths here. We don't have much water to talk about our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam because we don't know how to talk about him. When we want to talk about Prophet Muhammad, we don't know which one are we going to talk about.
Is it the one that come out with this our normal body that we can see and say Prophet Muhammad was born in Mecca by Abdullah and Amina, or that same prophet that saved Sayyidina Adam when he has a problem with Allah subhanahu wa ta'ala? Which one are we talking about? Is it the one that has been born or the one that has never been born? Is it the one that Allah subhanahu wa ta'ala said in the Quran, وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا? When you enter inside the mosque, you don't have any priority to call nobody but Allah subhanahu wa ta'ala. You can join Allah with anyone when you enter inside the mosque. But now we enter inside the mosque, we want to pray. And we want to start. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Hayya ala salah, hayya ala falah. Is it correct? We have to come back and say Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. If you can call Prophet Muhammad name inside the mosque, and Allah said, don't call anybody's name but my name, then who is Prophet Muhammad? And who is Allah subhanahu wa ta'ala? No, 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 no. It's something that you can never differentiate. من يطع الرسول فقد أطاع الله وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم. That is our Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. You can never separate him from Allah subhanahu wa ta'ala. You can only call one in one because that one is the only one. It's the only Allah subhanahu wa ta'ala and Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. And inshallah, we are going to lastly bring our attention to make sure we are always with our Sheikh. Maulana Sheikh Ibrahim has said it to Ruhul Adab. He said, "Watlib murabbiyan, watlib murabbiyan, خبيرا ناصحا كاملا الإرفان إماما صالحا." This is the quality of the Sheikh that you need to follow. It's the quality of that Sheikh that you need to follow. So when you find this Sheikh and you make sure he has this quality so that you will not go astray. Maulana, go ahead and say, "Malliku nafsaka fala tudabbir." This is my area of concentration tonight. Maulana Sheikh Suleiman Sadiq, he has become someone. What happened to the mic? This is very important, please. Maulana Sheikh Suleiman Sadiq, I want to talk about him because it is something that happens to him today. And I want to talk about it because after Maulana Sheikh Ibrahim has given us the qualities of the Sheikh that we need to follow, he now said, "Malliku nafsaka fala tudabbir." People didn't understand this. If you submit yourself to your Sheikh, you will end up being that someone that you are not there. ما زال عبدي يتقرب إلي بنوافل الخير حتى أحبه. Allah subhanahu wa ta'ala will love you because of you submitting yourself to Him, trying your possible best to do whatever you can to serve Allah. And then if you talk, it will be that it's Allah that is talking. If you touch something, it's Allah that touched it. If you walk, it's Allah that is walking. That is how it is when you submit yourself to your Sheikh. Today itself it happened. Sheikh Suleiman Sadiq go with the grandchildren of Sheikh Sayyidi Abubakar that came from Lagos, and some of us in Zaria. Sheikh Sayyidi Abubakar was crying of joy. Crying of joy. Some people are making their parents cry because of sadness and agony. But this one is a cry of joy. Why? Because when he found that Sheikh that he believed that Allah subhanahu wa ta'ala has shown all these qualities in him, he submit himself to him. And now nobody is seeing Sheikh Suleiman Sadiq, but seeing Sheikh Sayyidi Abubakar radiallahu ta'ala anhu. Because nobody is seeing Sheikh Sayyidi Abubakar, is seeing Sheikh Ibrahim radiallahu anhu. Why? Because he submitted to Sheikh Ibrahim. Now our question is, do you submit to your Sheikh? Ask yourself this question tonight. Because if you didn't, you still have a long way to go. Malliku nafsaka fala tudabbir. Maulana Sheikh Ahmad Tijani, he said, Ya'rifuni ya'rifuni wahdi. The problem we are having now is that everybody wants to be Sheikh. Everybody wants to be Sheikh. Me, I'm not Sheikh. And I don't want to be Sheikh. I'm just the smallest servant of Allah subhanahu wa ta'ala through my Sheikh. That's what I know. But now everybody wants to be Sheikh. You want to be called Sheikh, Sheikh, Sheikh. Now the people that are giving Tariqatul Tijaniya are more than the people that are receiving it. How can we survive it? If you see someone has been called Sheikh, please go and ask what happened. It is not a day journey. Sheikh Suleiman Sadiq, you are seeing like this, okay, I want to be like him, I want to be like him. Ask him what he has gone through with Sheikh. It is not an easy thing. Please, let's follow and let's serve. And let's come back to the teaching of our Sheikh. Maulana Sheikh Ahmad Tijani, one day he is traveling in his journey, and there is a very cold night and it was raining. And then he now saw an umbrella of someone. Instead of him to go and knock and enter inside, he didn't. He stand aside, and the person came out and said, ah, it's like you are on your. He said, it's coming. Took him in, he feed him for that night, and in the morning they say goodbye. After a lot of years, Maulana Sheikh Ahmad Tijani has become who he has become. Wallahi, he didn't forget that kindness. And this is our problem nowadays. We are not looking for the little kindness to pay. We are trying to search for bad character or something that happened for us to twist it and try and say a lot of bad things among ourselves. Subhanallah. Maulana Sheikh Ahmad Tijani, he asked them to bring that person to him. He gave him a lot of hadaya, unmentionable. And he keep on doing it to him every year. And when he is going back to Allah, he tells his children, you should continue doing this to him. Just one night kindness. What have you done for someone that showed you a little gesture of kindness? Let's try to be our brothers and sisters keepers. And let's see ourselves as family. I always talk about my king, because I used to call him my king. I don't know about you. I'm talking about myself. He will come and sit with us, just like he is just an ordinary person. But he is not. But he believes all of us here gathered because of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. That is why he keep everything aside and continue to stay with us so that we all can appreciate and say, yes, we witness the love of our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So please, let's not try to be sheikh or you forget about all that. Serve your sheikh, follow your sheikh, make sure your sheikh is happy with you. That's all you need. Malliku nafsaka fala tudabbir. And lastly, let's not allow people to take us astray. Maulana Sheikh Ahmad Tijani, radiyallahu ta'ala anhu, has bring everything to us through Maulana Sheikh Ibrahim. Istighfar, Salatu Nabi, wala ilaha illallah. Wallahi, if you hold this one, you are going to get whatever you want. Anything you want. If you hold this tight and you make sure that your sheikh is happy with you, you are going to get whatever you want. So please, if you are not in Tariqat Tijaniya, make sure you collect it. Because there is nothing in it but a lot of blessing of Allah subhanahu wa ta'ala. It is very interesting. Like I said, I'm not going to talk much, even though we don't know how to talk. We are not the one that talk. Whatever you hear is not from us. Ṣé èmi ni wọ́n bá sọ̀rọ̀ báyìí? Àwọn aláṣàlẹ̀, ṣé èmi ni wọ́n bá sọ̀rọ̀ báyìí? Àbí Ọlọ́run ni wọ́n ti sọ̀rọ̀ sínú Ọlọ́run? Ẹ lẹ́tà kí mo fẹ́ bá sọ̀rọ̀ púpọ̀. Ẹ wọ́n ti wọlé sínú èmi àti àwọn ará sàlẹ̀ tó bá ti wọlé sínú sàlẹ̀. Ẹ gbàgbé.
Ọ̀rọ̀ gidi ni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.